Sabon rikicin diflomasiyya ya ɓarke tsakanin ƙasar Faransa da kuma ƙasar Burkina Faso, inda a yanzu haka wannan sabon rikici yake ci gaba da ɗaukar hankali ga baki ɗaya duniya, inda ake tafka muhawarori daban-daban. To a yau za mu yi nazari mu ga yadda wannan rikici yake ci gaba da wanzuwa tsakanin wannan ƙasashe biyu. Da fatan za ku kasancewa da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar dai yadda kuka ji a farkon shirin, gwamnatin Burkina Faso ta sanar da katse hulɗar diflomasiyya tsakaninta da ƙasar Faransa. Sannan gwamnatin Faransa ta fitar da martani ga abin da ɓangarorin biyu suka bayyana. Da farko, gwamnatin Burkina Faso ta sanar da jama'arta da kuma ƙasashen duniya cewa daga ranar 26 ga watan Yunin shekara ta 2026 ta yanke shawarar katse hulɗar diflomasiyya tsakaninta da ƙasar Faransa. A cewar gwamnatin Burkina Faso, wannan mataki ya biyo bayan cikakken nazari da ta yi kan yadda dangantakar ƙasashen biyu take a halin yanzu. Ta bayyana cewa muhimman ginshiƙin da ke tabbatar da kyakkyawar hulɗa tsakanin ƙasashen, kamar mutunta juna, amincewa da juna, rashin tsoma baki cikin harkokin cikin gida da kuma mutunta cikakken ikon ƙasa, ba su ƙara wanzuwa ba. Haka kuma gwamnatin Burkina Faso ta yi zargin cewa gwamnatin Faransa tana gudanar da ayyuka da suke saɓawa muradun Burkina Faso, tare da zargin goyon baya ga wasu ƙungiyoyi masu tayar da zaune tsaye da kuma 'yan ta'addan da suka haddasa asarar rayuka a Burkina Faso da ma yankin Sahel baki ɗaya. Ta kuma ce ana yaɗa kalamai da ra'ayoyi da suke ɓata sunan ƙasar Burkina Faso a idon ƙasashen duniya. Saboda haka, gwamnati ta ce ta zaɓi kare ikon ƙasarta da 'yancin jama'arta. Sai dai ta jaddada cewa wannan mataki ba yana nufin katse alaƙar tarihi, zamantakewa, al'adu da ta bil'adama tsakanin al'ummar Burkina Faso da kuma na ƙasar Faransa ba. Illa dai ya shafi hulɗar diflomasiyya tsakanin gwamnatocin ƙasashen biyu ne kawai. Gwamnatin Burkina Faso ta kuma tabbatar da cewa za ta ci gaba da kare lafiyar baƙi da mazauna ƙasashen waje da ke cikin Burkina Faso tare da kare muradunsu. Ta kuma yi kira ga 'yan ƙasar Burkina Faso da su kasance masu nutsuwa, su mutunta doka kuma su guji duk wani abu da zai iya cutar da 'yan ƙasar Faransa ko sauran baƙi da ke zaune a ƙasar Burkina Faso. A ƙarshe, gwamnatin ta Burkina Faso ta sake jaddada cewa za ta ci gaba da aiwatar da manufofin ƙasashen waje masu zaman kansu tare da faɗaɗa haɗin gwiwa da ƙasashe daban-daban da kuma ƙarfafa haɗin kan ƙasashe kud da kud da kuma bunƙasa zaman lafiya, tsaro da ci gaba mai ɗorewa. Ta kuma bayyana cewa har yanzu ƙofar ta a buɗe take ga tattaunawa da dukkan ƙasashen duniya bisa mutunta juna, daidaito tsakanin ƙasashe da kare muradun kowace ƙasa tsakaninsu. Sai dai daga baya, bayan wannan sanarwa, ƙasar Faransa ta mai da martani ita ma. Bayan wannan sanarwa, gwamnatin Faransa ta ce ta lura da shawarar da Burkina Faso ta ɗauka na katse hulɗar diflomasiyya da ita. Faransa ta bayyana cewa tana nadamar wannan mataki, tana mai cewa matakin yana da rashin tushe kuma ya nuna abin da ta kira gaba mai tayar da, ko kuma mu ce abu mai tayar da hankali a tafiyar hukumomin Burkina Faso. Ta kuma bayyana cewa tana nazarin matakin martani da suka dace bisa ƙa'idar daidaito tsakanin ƙasashen. Duk da haka, gwamnatin Faransa ta sake jaddada goyon bayanta ga al'ummar Burkina Faso, tana mai cewa alaƙar da ke tsakanin al'ummomin ƙasashen biyu tana da ƙarfi kuma ta daɗe sosai. Har ila yau, ta ce tana ba da muhimmanci sosai ga tsaron jami'an gwamnatin Faransa da kuma 'yan ƙasar Faransa da ke zaune a Burkina Faso. Saboda wannan yanayi, ta buƙaci dukkan 'yan ƙasar Faransa da ke cikin Burkina Faso da su ƙara yin taka-tsantsan. Wannan shine abin da gwamnatocin Burkina Faso da Faransa suka bayyana a hukumance game da wannan rikicin diflomasiyya har yanzu.
Ana sa ran ganin irin matakan da ƙasashen biyu za su ɗauka a kwanaki masu zuwa. Ku fa masu kallo, menene ra'ayinku kan wannan al'amari? Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin commentaire. Amma kar ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko a wannan channel ta mai albarka, muna mai roƙonku ku daure ku danna bidiyon nan like, sannan ku danna subscribe tare da kunna ƙararrawa, sannan ku yi mana partage. Mun gode.